بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon zuwa wannan babban masallaci mai albarka a ƙarƙashin jagorancin malaminmu a Dr. Muhammad Tukur Almanar. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi bisa wannan aiki da ake yi na faɗakar da al'umma abin da ya shafi addinin Musulunci. Babu shakka wannan maudu'i da aka ɗauka yana da matuƙar mahimmancin gaske a bayani akan bid'a da kuma illolinta. Lokacin da aka yi bayanin za a yi magana wannan maudu'i, na rasa me zan kama, saboda ba sabon maudu'i ba ne, daɗaɗɗen maudu'i ne, amma kuma duk shekara yakan sake kawo wasu al'amura sababbi da suke shigowa. To ga kuma hali da ake ciki na yanayin rayuwa, to a bar tattaunawa kan matsalolin da al'umma ke ciki a tattauna kan bid'a da illolinta. To wannan lamari ya sa na yi dogon tunani, na tsorata sosai. To amma babban dalilin da ya sa na ce to bari in yi shahada, yi tawakkali ga Allah, in kuma ɗauki maudu'in a tafi, sakamakon ganin akwai littattafai da yawa da malamai suka wallafa akan maganar bidi'o'i, tun daga kama daga Shekul Islam bin Taimiyya rahimahullah da almajirinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziya rahimahullah da su Imamu Shatibi da suka yi littafi na Itisam, bayanai dai da yawa har zuwa Ibn Fotiyo, Allah ya masa rahama, da ya yi bayanin bid'a shaidaniya. To sai ka ga babu wani wuri ko wata magana da zaka iya kawowa sabuwa, sai dai kawai ka rere abinda malamai suka faɗa a kuma hararo me muke aikatawa yanzu, yaya za a yi a kwatanta me suka faɗa da abin da ake aikatawa. Amma duk wata magana da za a yi akan bid'a, malamai sun riga sun gama tattake shi. Musamman Sheikh Ibn Salih al-Usaimini ya yi nasa littafin shi ma a kai, al-Ibda'u, wanda birgewa akan cewa addini ya cika da kuma illar yin bid'a. Akwai kowane malami, ga su Ibn al-Fawzan al-Fawzan, Sheikh Salim bin Abdullah Salim Fawzan Fawzan, shi ma duka dai da ka ɗauka sai ka ga bid'a. To ashe kenan bid'an nan tana buƙatar lallai, kamar yadda muke buƙatar abinci da abin sha da wurin kwana mai kyau da zaman lafiya da tsaro, to haka muke buƙatar addinin mu shi ma ya zama yana da waɗannan abubuwa, addini ya ci gaba, ya zama an tsare shi, ya zama yana zaune lafiya. Amma matuƙar addinin mutum bai ci gaba ba, ba a kuma tsare shi ba, bai kuma zauna lafiya ba, to abincin da za mu ci muhimmancinsa bai kai yadda za mu bauta wa Allah ba. Domin Allah ya halicce mu ne ba don mu ci abinci kawai ba. Allah ta'ala yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halicci mutane da aljanu ba face don su bauta masa. Ya ƙara da cewa ma uridu minhum min rizqin, shi ba arziki yake so mu tara mishi ba. Wa ma uridu an yut'imun, ba so yake a ciyar da a kawo abinci ba. A'a, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. To idan muka kalli wannan, buƙatar mu zuwa ga ƙara fahimtar addini da irin wannan majalisi na a tattauna, a kalli hagu a kalli dama, a ga irin matsalolin da muke ciki, yana da matsayin mahimmanci fiye da yadda muke da buƙatar a ci abinci a sha.
Saboda ko abincin za ka ci, in baka bi hanyar da shari'a ta tsara ba, to mutum zai iya cin haram, ya zama kuma haram ɗin dalilinsa na shiga wuta. Kamar yadda mutum zai iya yin ibada ta zama dalili ta yadda maimakon ya samu lada sai ya samu zunubi. To wannan dalili ya sa lallai akwai mahimmanci gaske, duk da halin da ake ciki. To wancan hali da ake ciki na addini, shi ma addinin yana daɗa ramewa ne, yana daɗa samun rashin lafiya. To dole ne a tattauna mu ga me yake da buƙata a kai. Salmanul Farisi radiyallahu anhu, wani cikin mushrikai a wannan zamani nasu ya tambaye shi ya ce, wai shin Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabin nan naku, ya koya muku komai ne? Ba abin da bai bari ba, komai sai da ya koya muku, duk abin da za ku yi na rayuwarku. Yana so ya ji shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar wani gado wanda gadon nan da ya bari bai bar wani dama da wani zai iya ƙaro wani abu ba, ko kuma a ce nan bai cika ba, ko a ce bari a rage ya yi yawa? Sai Salman Farisi radiyallahu anhu ya ce masa, i, Annabi sallallahu alaihi wasallam kar yayi wafati ya karanta mana komai na rayuwa. Ya ce har in mutum zai shiga ban ɗaki ya kewaya, an koya mishi yaya zai shiga. Ya ce i, ai har in za ka kewaya, ka ci abinci kana so ka kewaya, to ga yadda za ka yi. Ya ce ai ya hana mu mu fuskanci alƙibla a wurin kewayawa mu, ya hana mu mu kama ruwa da hannun dama. Ya ce idan mutum zai yi istijmari ya samu tsakon kwani kamar guda uku, kar ya yi ƙasa da haka. Ashe kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya hana mu mu kama ruwa da ƙashi ko kashin dabbobi. To kaga kenan in dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da komi, to ashe shi ne babban abin koyi. Duk abin da mutum zai yi a rayuwarsa sai ya kalli yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. To in dai haka ne kuwa, komai za ka yi madubinka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala yana cewa wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay. Mun saukar maka da Qur'ani, a ciki akwai bayani duk abin da mutum yake so na rayuwa, to Allah ta'ala ya bayyana komi. Saboda haka kenan addinin Musulunci ya yi bayanin aƙida, dama an san yadda take da yadda take zuwa da kuma wurin wa za a karɓa. Ya yi bayanin ibada, ya za ka yi ta, kar a ƙara kar a rage. Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin. Ku riƙe sunnata da sunnon waɗannan khalifofi, tamassaku biha. Yace ku yi riko da ita sosai. Kagan aka ce ka riƙe abu hannu biyu, sai aka ce kuma wa addu alaiha bin nawajis. Bayan ka riko sai ka kama da fika ka riƙe, ana riƙon ka yi shi na gaske. Shi yasa aka ce wallazina yumassikuna bil kitabi. Kaga waɗanda suke riƙe da Qur'ani wa aqamus salata, kuma suna tsaye da sallah yadda Allah ta'ala ya umarni, to Allah ba zai tozarta ranan ayyukansu ba. Wanda zai zo mana a gaban mu ta ƙarshe, wato cututtuka da illoli da bidiyoyi suke kawowa. Amma yanzu shimfiɗar mu ta farko ita ce menene dalilin mu na ɗaukan bayanin bid'a a wannan gaba a daidai lokacin da ana maganar masara ta tashi. To lokacin da masara take tashi, shi ma addini kuma yana daɗa ramewa. Mun ga irin abubuwa kamar yadda doktor ya mana bayani cewa abubuwan sukan ƙaru, an ƙaƙƙaro wasu abubuwa. Da can an sani idan wannan wata ya kama wasu abubuwa ake yi ƙididdigu, amma yanzu sai aka ƙaro har da ranar ƙauri na Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ranar haihuwar shi ɗin. Akwai ni na ga wani wanda yake cewa shi ya ƙaro za a yi ƙauri ranar 3, za a yanka awaki a dafa romo jama'a su sha. To ba shan roman ne matsala ba, tunda ana buƙatar romo, ake buƙatar masara ma balle romo. To amma inda matsalar take ita ce in ka sha roman aljanna za ka je.
Wanda kuma bai sha roman ba fa, kaga ba zai shiga aljanna ba kenan. To ya jama'a, wato irin waɗannan abubuwan a laƙaiƙaita abu cikin ibadoji shine matsalar. To bayan ƙauri sai aka ce akwai ranar suna, shine ran 19. To ni tun da nake, tun na ƙarami ban taɓa sanin me abin ba, sai na ji wani wanda yake nasabta kanshi da malinta, da ba duk ya fito cikin gidan rediyo ya ba da fatawa a irin wannan abun ba, ta da bai kamata ma a kalle ta ba. Ya ce akwai rana da ake kira ranar Takutaha. Aka ce mecece Takutaha? Aka ce ai zamanin musulunci aka yi ta, zamanin Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama. Bayan an yi maulidi, to daga baya kuma sai aka ce ran 19 ga wata, sai ga mutane sun cika gari ana ta ado. Aka ce yaya ake adon? Aka ce ai kaji ake yankawa. Wannan kaga akwai irin dabbobin da za a yanka. To bayan yanka kaji kuma sai aka tambayi Dan Fodiyo, ya ce me suke yi? Sai aka ce ai suna murna ne da yau sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wannan takuta, ai takuta shi da aka ce oh, malam ya ce takuta ha. Aka ce duk wanda ya hau dutsen Dala kamar ya hau Arfa. Kun ga abin yana daɗa buɗuwa kenan. To babu shakka muna da ashe kenan muna buƙatar lalle lalle sai mun sake tattaunawa. Har yanzu karatun na tafiya yana daɗa dawowa. Muna buƙatar lalle mu sake tishi a yi fashin baƙi mu ga menene malamai suka faɗa a kai. To mun ji dai dalilai da sabubba da yasa lalle addini dole ne kowa ya ɗauko abu sai ya ce annabi ne ya faɗa. Akwai hadisai da aka ƙirƙiro da yawa na falaloli na ibadu. Za mu zo mu tattauna a gaban da take magana akan dalilai da suke sawa bidiyoyi su yaɗu daga ciki. Addini ya bayyana komi. Allah ta'ala ya ce kamar wuraren zama, ka zauna aka ce malam jikiɗa kaɗan wani ya shigo, sai aka ce yin hakan shi ma addini ya yarda da shi. Ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Idan aka ce ku dan matsa wani su shigo, to ku matsa din, Allah zai kuma da buɗa muku. Kaga komai kamar yadda dai wancan yayi tambayar nan. To tunda dai addini an koya mana komai, kaga ba abin da aka bari, saboda aya dunkulalliya ta zo, al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau aka cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma an cika muku ni'ima, kuma Allah ya yarda addinin musulunci shine addini. To amma duk wanda ya riƙe wani abu daban wanda ba yadda musulunci ya zo ba, to shi ma yana can cikin ƙarshen bayaninmu da za mu zo cikin illoli. Ban so a tattaro abin da duk inda muka zo sai mu ajiye wanda za mu kai in muka je gaba insha Allah ta'ala sai a yi fashin baki a kuma yi bayanin yadda yake gwargwadon hali. To sai maganan mutum zai shiga gida wanda ba nashi ba, ya allazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, gidan da ba naka ba kakka shiga hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahli. To in dai ya zamana cin abinci, zuwa kewayawa, shiga ganin gida, zama a majalisi, an koya mana yadda za a yi. To san annabi sallallahu alaihi wasallam ko ibada ita ce ba za a ce ba a koya mana yadda za a yi ba. Kun ga hankali ba zai ɗauki wannan ba. In komai ya zama duk abin kar ka yi kaza, ka yi kaza, in za ka shiga masallaci shiga da kafar dama, in za ka fita ga addu'ar da za ka yi, in za ka kwanta, komai akwai adabu. To yaya abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko abin da ya shafi ibada ita ce babu da yadda za mu yi? Ko mota ka siya sai an baka takarda ana karanta maka ga nan zaka dangwala, nan zaka danna, kar ka sa kaza a nan, kar ka zuba kaza a nan. In ko mutum ya yi kuskure ya ɗauki inda ba a sa shi ba ya sa, to zai ga abin da baya so. Malamai suna cewa man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a, duk wanda ya aikata abin da ya ga dama to zai ga abin da baya so. Allah ya tsare mu. Mutane na iya zama a wurin fira, sun saba zama a majalisa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisanci zama a bakin titi. Sai suka ce to mun saba majalisuna malana min abudu, mun saba muna ta. Sai suka ce to in dai kun dage sai kun zauna, to ga ladubba, ku ba wa hanya haƙƙinta, ku gumtsa idanuwa, ka shirya da matambayi abubuwa dai gashi nan duk abin da muka taɓa sai mu ga addini ya tattara komai ya yi bayani.
Sheikh Islam Ibn Usaimin rahimahullah yake cewa wasu sukan makale da wata aya su ce ma farratna fil kitabi min shay, su ce ai Qur'ani bai bar komai bai ce a'a, wannan kuskure ne, ba Qur'ani ake nufi a nan ba. Ma farratna fil kitabi min shay'in ana nufin lauhil mahfuz ne, amma inda Qur'ani ake magana shine tibyana li kulli shay'in. Amma wancan ma farratna fil kitabi min shay'in, wannan kitab din ana nufin lauhil mahfuz. To Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ta'ala yana cewa walaysa albirra an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha. Ko gida zaka shiga, kar ka billo ta bayan gida. To duka dai ana ta magana akan mahimmancin wannan gaba a wannan lokaci. Wata rana wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kwaɗayi na su ga yadda Annabi yake ibada su koyi da shi, sai suka tafi suna tambayar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, salasatu rahatin yas'aluna an ibadati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to su kaga masoya kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna so duk abin da yayi su yi, kan lada ya wuce su, kan falala ta gabata ba su san da ita ba. Bayan da su ake sallah a masallaci, su ne sahabbansa a majalisi, in za a tafi yaƙi suna tare, in aka dawo daga yaƙi suna tare. Amma duk da haka, saboda soyayya da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suke so su gano kuma idan ya koma gida yaya yake ibada. Kaga da abin da ya kamata duk wanda yake ji yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi, sai ya ɗauko madubi ya duba me Annabi yake yi a nan, ya ya ce a yi kaza, ya yake ibada, sai a yi koyi da shi. To da suka tambaya sai aka gaya musu ai yana qiyamul laili, yana kaza, yana da suka ji fa ka'annama taqalauha, sai suka ce tab, to ai mu wa zai bi nashi, shi da qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, shi ai Allah ya gafarta mishi. Tunda Allah ya gafarta mishi, in ka ce za ka yi koyi da shi, kai Allah bai gafarta maka ba. Sai suka ga cewa za su ƙara wata ibada akan yadda shi ya karantar, za su yi ƙari ta yadda suke so su ma su ɗan samu ƙari, ko da dai ba su kamo shi ba, to su yi irin sun yi koyi. Min babi abin da malamai suke cewa tashabbahu in lam takunu mislahu, ku yi koyi da su in ba ku zama irin su ba, inna tashabbuha bil kirami ribahu, in dai kai koyi da mutanen kirki kai ma ka ci riba. Ɗaya ya ce to shikenan, daga yau zan fara azumi ba shan ruwa. Ɗaya ya ce ni kuma na fara ƙiyamun laili kenan ba bacci. Ɗaya ya ce to ba dai aure ne ke shagaltar da mutane ba, to auren ma ban yi, ba sai na yi aure ba balle in hayayyafa rigimar yara da ɗawainiyar yau da gobe su hana ni, kawai ba zan yi aure ba. Sai labari ya je wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aika aka kira su, ya ce wai da gaske ku kuka faɗi kaza da kaza? Kowa ya farfaɗi nashi. Ya ce to ni na fi ku jin tsoron Allah, nakan tashi da daddare da kuma yi bacci, a ƙumun lail wa anam, asumu wa uftir, nakan yi azumi da kuma sha ruwa, sannan kuma ina da iyali. Famar ragiba an sunnati, duk wanda ya ƙi ya ce ba zai bi yadda nake bi ba, to fa laysa minni, ba ni ba shi. Wa aka gaya wannan magana na farko? To na baya yanzu idan aka gaya musu, kana ganin an yi laifi? Ba a yi laifi ba. To kaga kenan shi ma za mu tara shi fa maragi ba an sunnati, mu datse shi mu kai shi can baya ƙarshe, illoli da ita wannan bid'o'i suke haifarwa. Kaga dai sahabbai ne suka ce ga abin da za su yi, to amma ga abin da aka gaya musu. To wani yana iya yi tirani ya ce a'a, to ai akwai manya-manyan malaman sunna da su ko auren ma ba su yi ba. Akwai littafi na Abdul Fattah Abu Ghudda da ya yi, ya ce akwai malamai ulama uzab wanda tuzurai ne ba su yi aure ba, suka fifita ilimi da neman shi da karantar da shi akan aure. To yaya za ka yi? Daga ciki har da Shekul Islam bin Taimiyya rahimahullah, akwai shi Imamun Nawawi rahimahullah, suna nan da yawa manya-manyan malamai.
To shi wanda ya wancan littafi ya ce ai ba ce maka sun yi sun haramta yin auren ba, ba faɗa suka yi irin na waɗancan sahabbai da suka yi azama suka ce sun haramta ba. A'a, akwai abubuwan da za ka bari, ba wai ka ce haramun ba ne. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana an kawo mishi naman damo bai ci ba. Aka tambaye shi haramun ne? Ya ce a'a, babu irin shi ne a garinsu, shi bai so ya ci. To kaga akwai lokacin da kake buƙatar kaza, akwai lokacin da kake da buƙatar kaza. Saboda irin wannan dalilai, ba wai sun fifita cewa auren bai da falala ba ne ko bai da daraja ba ne ko kaza ko kaza. Suna da juriya a ransu cewa ko ba su yi aure ba za su rayu, za su iya rufe idanuwansu, za su kame jikinsu, ba za su aikata abin da shari'a ta ce ba. To amma wanda ba zai iya wannan ba fa, to dole shi. To yaya shi Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma shi yayi aure, inda gaske su ahli sunna ne? Kun ga ana iya kawo mana irin wannan bayani, sai mu ce a shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan zaɓi abubuwan da yafi sauƙi. Idza kutira Nabi sallallahu alaihi wasallama baina shay'aini, zai zaɓi mafi sauƙi malam yakun isman, matukan ba saban Allah ba ne. Shi yasa duk abin da aka tambaye shi sai ya zaɓi abin, saboda shi a matsayinsa na jagora ne, yana so al'umma su kalle shi, kar ya ɗora musu nauyin abin da ba za su iya ba. Shi ya sa ma ƙiyamu Ramadan kafin a ci gaba da yinta, da ya fito daren farko jama'a suka ji saboda kwaɗayi sai suka fito. Na biyu har suka zo suna tunanin suna a ƙwanƙwasa masa ya fito mana, sai ya ce baya so ta zama farilla a kansu, sai ya ƙi fitowa. Amma dai an fara fitowa. To shi ba za mu zo kan gaba da ake maganar cewa shin biɗa ta karkasu kashi kashi ne, akwai mai kyau akwai mara kyau, saboda wasu sun makale a maganar Sayyidina Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu da ya tarar da mutane suna sallah, wannan sun yi can sun gama, wannan da limamin su, wannan da limamin su, ya tattaro su guri guda ya ce ku bi bayan limami guda, ya haɗa su a bayan Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu. Da aka idar ya ga abin ya burge shi, sai ya ce ni'matul bid'atu hazihi, to madalla da irin wannan biɗa wacce take mai kyau.